Garin yaya haka ta faru da kai?
Allah ya kama ni, wayyo Allah na.
Saboda me aka ziga ka ka aikata abin da bai dace ba?
Saboda son abin duniya.
Daga wannan lokacin ne ka fara ganin asirin ka zai
Tun lokacin da ƙarfe ya so ya faɗo a kanmu.
Fa kuna ji, amma wani irin tunani ne ra'ayinka ya baka?
Na yi tunanin haƙƙinki ne ya fara bibiyan mu.
Amma waye ne ya ƙara maka ƙwarin gwiwa ka aikata wannan abu?
Amma wancan baƙin shaiɗanin shi ne ya ƙara min ƙarfin gwiwa.
Wani irin fata kake ma wanda ya zuga ka aikata wannan abu?
Wallahi in dai baka canja halinka ba, wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba.
To fa Umar Hashim, kana ji, amma wani irin abu ne zaka ce akan abun da aka sa na kowa ya aikata?
Domin ka cimma wata manufa, za ka iya ma kanka sharri. Ga duk wanda yake ganin cewa idan ya saba daga shari'ar manzon Allah saboda neman duniya, to zai yi bi babu, kamar yadda na kowa yayi yanzu.
Karima, dan Allah ki yafe min, ba na so na mutu da haƙƙinki a kaina.
Na yafe maka. Don Allah ku yi sauri ku kai shi asibiti.